Bahaushiya International Limited.
Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Maker Production.
Maganar ta girma.
Kamfaninmu na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma.
Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma.
Masu salamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri. Har yanzu muna cikin littafin Bafillatana Return, wanda yake mallaki ne ga Cibado, ɗaya daga cikin marubuta yanar gizo. Haka kuma idan mai sauraro zai tuna, mun kwana ne inda muka ji Rabe ta jima tana surutanta kamar wata zarariya. Sannan ta yi shiru ta ci gaba da kukanta, fuskarta duk ta yi ja, idanunta duk sun kumbura abinka da farar mace. Ta jima tana aikin kuka sannan bacci ya ɗauke ta. A hankali matashin ya fara motsa hannunsa, da ƙyar ya ɗaga hannunsa ya mai da shi ƙirjinsa saboda tsabar azabar da yake ji a jikinsa. A hankali ta buɗe idanunta saboda jin da ta yi kamar motsi ya sa ta buɗe idanun da ƙyar ta mai da kallonta gare shi. Nan da nan ta miƙe zaune sosai ta ƙara buɗe manyan idanunta tana mamakin ya aka yi hannunsa ya koma ƙirjinsa. Tambayar da take mata yawo kenan a zuciyarta. A nutse ta mai da kallonta kan fuskarsa ta ƙura masa idanu kamar mai son gano wani abu a tare da shi. Ta jima tana kallonsa kamar ba za ta daina ba. Kamar a mafarki ta ga yana ɗan motsa idanunsa. Ƙara zaro idanunta ta yi waje cike da mamaki ta miƙe tsaye still tana kallonsa. A hankali ya fara buɗe idanunsa har ya gama buɗe su gaba ɗaya yana mai ƙarewa ɗakin kallo har ya sauke manyan idanunsa akan fuskar Rabe. A firgice ya fara ƙoƙarin tashi yana so ya ja da baya saboda yanda ya tsorata da ganinta. Ƙara ya saki saboda wani irin azababben zafi da ya ji a gadon bayansa har zuwa saitin gefen cikinsa na dama. Ba shiri ya koma ya kwanta yana mai da numfashi. Da sauri Rabe ta sake matsowa kusa da shi sosai. Sannan ta fara magana cikin harshen Fulatanci take cewa, "Ka yi a hankali saboda jikinka akwai rauni sosai." Tunda ta fara magana yake kallon yadda take motsa bakinta har ta kai ƙarshen maganar. Duk da cewar bai fahimci abin da take faɗa ba, hakan bai hana shi ƙare mata kallo ba. Kyakkyawa ce sosai ta gaban kwatance don ta fi kama da irin Larabawan yankin ƙasar Misira. Tana gama maganar ta sakar masa murmushi wanda sai da ta sa gabansa ya faɗi ya ɗauke idonsa da sauri daga barin kallonta. Miƙewa ta yi ta fita daga ɗakin, tana fita ɗakinta ta nufa ta ɗauko wani rufaffen kwano wanda Moddibo ya bata kafin ya fita. Sannan ta dawo ta sake zama dab da shi tana murmushi a karo na biyu. Sannan ta ce, "Tashi, za ka iya tashi kuwa?" Ƙura mata idanu ya yi cike da rashin fahimtar abin da take faɗa. Da ta ga bai gane me take nufi ba, sai ta yi mai nuni da alamar ya tashi. A hankali ya fara yunƙuri a karo na biyu, amma kuma sai ya kasa, dole ya sa ya koma ya kwanta. Alama ta yi masa da hannunta kan cewar ya sake ƙoƙartawa, amma kuma sai ta ga ba shi da niyyar yin hakan. Miƙewa ta yi sannan ta koma bayansa ta fara ƙoƙarin ɗago shi. Cike da mamaki yake kallonta tare da girmama ƙarfin hali irin nata. Jibe ta fa, ‘yar ƙarama da ita, wai za ta ɗaga shi, lallai ma yarinyar nan ta gama raina masa hankali, ya faɗa hakan a zuciyarsa. Ba zato ya ji ta cakume shi da dukkan ƙarfinta ta fara jigi-jigin ɗaga shi. Wata uwar ƙara ya saki sabida zafin da ya ji na ciwon da ke bayan nasa. Bata damu da ihun da yake yi ba har sai da ta zaunar da shi da ƙyar sannan ta zube ƙasa tana mai da numfashi. Da ƙyar ya iya ɗago idonsa da suka fara canza kala don azaba ya kalle ta. Lokaci ɗaya ita ma ta ɗago idanunsu ya sarƙe cikin na juna. Gabanta ne yanke ya faɗi, da sauri ta ƙasa da idanunta a nutse ta kai hannunta kan kwanon da ta ɗauko a ɗaki ta buɗe. Fura ce da nono wadda aka zuga wa uban siga. Ta ɗiba ta miƙa masa bakinsa alamar ya sha. Sarai ya gane nufinta, a hankali ya fara ɗago idanunsa amma kuma sai ya kasa. Ya jima yana kallon ludayin sannan ya maida kallonsa kanta ba tare da ya karɓa ba. Tambayar da ke yi masa yawo a kansa ita ce, wai shin ina ne nan? Kuma wannan yarinyar wace ce ita? Wa zai tambaya ya bashi amsoshin wannan tambayoyin nasa? Da ta ga ba shi da niyyar buɗe bakin ne sai ta sake miƙa masa ludayin har yana taɓa lips ɗinsa. Sai a sannan ya dawo daga duniyar tunanin da ya afka. A nutse ya buɗe bakinsa ya fara siffin furen a hankali. Sai kuma ya kau da kansa da sauri kamar wanda ya tuna wani abu. Da ƙyar ta samu ta lallaɓa shi ya sha sosai. Bayan ya gama sha ne ta ɗauko masa maganinsa shi ma ta bashi ya sha. Tunda ta fara bashi maganin yake mamakin yarinyar ba don komai ba sai yanda take da zafin nama a komai nata. Ƙoƙarinta ya zarta na shekarunta duba da yanda take ta ɗawainiya da shi, har ga Allah ya jinjina wa jarumtarta matuƙa. Tana gama shafa mai maganin ta taimaka masa ya kwanta. Yana kwanciya Modibbo ya shigo ɗakin da sallama. Da gudu Rabe ta nufe shi ta rungume shi tana faɗin, "Baba ya tashi, wallahi ya tashi." Kana kallonta za ka fahimci tana cikin farin ciki ba kaɗan ba. Tun da ta fara magana Modibbo yake kallonta da murmushi ya ce, "To yanzu kuka ya ƙare kenan ko?" Da sauri ta rufe fuskarta da zarazaran hannayenta tana dariya. Tun shigowar Modibbo matashin yake kallon su har zuwa sanda Rabe ta rungume shi. Sai kallon su yake cike da burgewa, da alama mahaifinta ne ya faɗa a zuciyarsa saboda suna bala'in kama da juna. A nutse Modibbo ya ƙarasa kusa da matashin ya sunkuya da murmushi kwance a kan fuskarsa ya ce, "Sannu da jiki yaro, ka sha doguwar jinya." Cikin harshen Fulatanci Modibbo ya yi magana. Ido kawai matashin yake bin Modibbo da shi ba tare da ya san abin da yake faɗa ba. Kallon Rabe Modibbo ya yi ya ce, "Da alama baya jin abin da muke faɗa," ya ƙare magana da damuwa akan fuskarsa. Ita dai bata ce komai ba, ta zuba musu idanu kawai tana kallon su. Ko da ya fahimci matashin baya gane abin da yake faɗa saboda bambancin yare, sai dabara ta faɗo masa, ya kalli matashin cikin kwaɓaɓɓiyar Hausarsa ya ce, "Sannu yaro, ya shike jin ƙarfin jikin naki?" Matashin ya buɗe baki da nufin ya amsa wa Modibbo, amma sai dai muryarsa ba ta fita sosai saboda murar da ta kama shi. Ya ce, "Alhamdulillah, da sauƙi." A nutse Modibbo ya fara magana kamar haka. "Yaro, na san zuciyarka a cike take da tarin tambayoyi a kanmu. Haka kuma na san za ka so ka san me yasa, menene dalilin zuwanka wannan gurin. To magana ta gaskiya ita ce, ina kan hanyar dawowata daga kiwo ne Allah ya haɗa ni da kai a cikin mawuyacin hali kana kwance cikin jini. Haƙiƙa duk abin da Allah ya hukunta shi yake faruwa. Shi yasa ma har na bi hanyar da na daɗe a bana bi, amma da Allah ya ƙaddara haɗuwarmu da kai sai gashi ya nufe ni da bin hanyar duk dan na ceci rayuwarka. A lokacin da na tsince ka, ban taɓa zaton zan same ka da sauran numfashi a tare da kai ba, amma da na taɓa ka sai na fahimci ba. Amma da na taɓa ka sai na fahimci kana numfashi. A haka ne na ɗauko ka a daji na kawo ka nan muka yi ta kula da kai tare da raunukan da ke jikinka har Allah ya amince mana ka tashi a yanzu. Nan da nan idon matashin ya kawo ruwa, ba komai ne ya sa shi hawaye ba sai irin karamcin da Modibbo ya yi masa a rayuwa. Tabbas ba shi da abin da zai iya biyan shi da shi yanzu. Babbar damuwarsa a yanzu ita ce bai san halin da mahaifinsa yake ciki ba. Sai dai ba shi da wani zaɓi wanda ya wuce ya ci gaba da zama tare da wannan bawan Allah kuma ya manta da rayuwarsa ta baya. Cike da kulawa Modibbo ya dafa shi ya ce, "Ka yi haƙuri yaro, na san dole za ka yi kewar gida tare da 'yan uwanka. Amma ka ƙara haƙuri, jikinka ya ƙara ƙwari, in ya so sai ka koma gare su, ka ji?" Ɗaga masa kai kawai matashin ya yi ba tare da ya ce da shi komai ba. Idanunsa ya kulle. Har Modibbo ya miƙe sai kuma ya sake sunkuyowa ya ce da matashin, "Yaro, ya sunanka?" Gabansa ne ya faɗi yayin da ya ji tambayar da Modibbon ya yi masa, amma Nan da nan wani ɓangare na zuciyarsa ya ce masa, kar ka sake ka faɗi cikakken sunanka da na mahaifinka, idan ba haka ba mutanen nan za su gane waye kai cikin sauƙi, kuma su mayar da kai hannun maƙiyanka waɗanda suka jefa ka a wannan halin da kake ciki a yanzu. Ajiyar zuciya ya sauke mai nauyin gaske, still idanunsa a rufe ba tare da ya buɗe su ba ya ce, "Sunana Muhammad Ali." Ɗan jim kaɗan Modibo yayi yana kallonsa, sannan ya yi murmushi ya ce, "Masha Allah Muhammad, ai babban suna ne, to Allah ya ƙara lafiya ko?" Duk wannan hiran da suke, Rabe na jin su, a nutse ta ƙaraso kusa da matashin da murmushi a fuskarta ta ce, idanunsa yana kallonta har sai da gabansa ya faɗi, sannan ya ƙaƙalo murmushi a karo na farko ya ce, "Eh, sunana kenan kamar yadda kika ji, Muhammad Ali," ya faɗa yayin da yake ɓatar da murmushin da ke kan fuskarsa a lokaci guda. Tun daga lokacin da matashin ya yi mata murmushi har zuwa sanda ya gama magana take kallonsa. Ba komai take kallo ba sai tsabar kyau da tsarin halitta irin nasa. Bata tabbatar da shi kyakkyawa ba ne sai da ya murmushi. A iya tsawon rayuwarta har zuwa yanzu bata taɓa ganin mutum irinsa ba. Mutane da yawa kan faɗa mata cewar tana da kyau, amma yau kam ta ga wanda ya fi ta kyau da tsarin halitta. Ni ma kaina da nake kwaso muku rahoto nake fesa muku sai da na ɗan tsorata da kyawu irin na wannan matashi mai suna Muhammad Ali. Sai da Modibo ya dafa ta sannan ta dawo daga duniyar tunanin da ta afka. A daburce ta ce, "Baba, yaushe za a kuma bashi abinci?" Har ga Allah ba abin da ta yi niyyar faɗa ba kenan, tsabaragen daburcewa ne ya sa ta faɗi hakan. Sosai Modibo ya fahimci halin da ta samu kanta a ciki, amma kawai sai ya murmushi ya fita daga ɗakin. A hankali a hankali a hankali ya buɗe idanunsa, ya ɗago kansa ya kalle ta ya ce, "Ya sunanki?" A taƙaice ta ce, "Sunana Rabe." A hankali ya kuma maimaita sunan yana wani yamutsa fuska ya ce, "What is that does mean?" Ƙura masa idanu ta yi tana kallonsa, hakan ya sa ya taɓe baki kaɗan ya ce, "Okay, let me call you with Fulani. I can't even call you with that locally name. Is it Rabe or whatever?" A taƙaice ya sake kallonta, still ita ma kallonsa take ba tare da ta ma san abin da yake faɗa ba ya ce. Ba tare da ta ma san abin da yake faɗa ba ya ce, "Thank you for everything, Fulani girl." Ya faɗi hakan yana mayar da idanunsa ya kulle. Ta jima tana juya kalmarsa ta ƙarshe a ranta, duk da cewar bata san me yake nufi da ita ba, amma sai ta ji kalmar ta yi mata daɗi matuƙa kuma ta tsaya mata a rai. Tunda take a rayuwarta bata taɓa ganin mutumin da yake ma'abocin murya mai daɗin gaske kamar wannan matashi ba. Ga kuma bugu da ƙari, duk salon da yake amfani da su wajen magana dole ne ya burge duk wani mai kallonsa. A haka ta bar ɗakin tana juya maganar a ranta. Har yamma Modibo bai ƙara dawowa ɗakin ba, har lokacin shafa masa magani ya yi. Shi da kansa ya shafa masa maganin, sannan ya sa Rabe ta ɗora masa ruwan zafi ta kawo masa. Tana kawowa ta yi waje abinta. Modibo ya tashi ya nufi inda matashin ke kwance, a hankali ya fara kiran sunansa. A natse ya buɗe idanunsa a fuskar Modibo. Murmushi ya yi masa sannan ya ce, "Ka gyara, zan goge ma jikinka." A natse ya fara ƙoƙarin tashi, amma kuma sai ya kasa tashi. Modibo ne ya taimaka masa har ya tashi zaune. Wani farin saƙi Modibo ya ƙara ɗaukowa ya tsoma a cikin ruwan ya fara gasa masa jikinsa, duk da cewar jikin yana yi masa ciwo sosai, hakan bai hana Modibo gasa masa shi yadda ya dace ba. Yana gamawa ya ɗauko magani ya shafa masa, sannan ya taimaka masa ya yi alwala. Cikin mintunan da ba za su gaza 5 ba ya shiga rama sallolin da ke kansa.
Ya daɗe yana yi duk da cewar bai san adadin kwanakin da ya kwashe ba baya cikin hayyacinsa a wannan ƙauyen. Sai da ya ɗauki lokaci mai tsayi sannan ya idar. Modibbo ne ya taimaka masa ya kwanta, sannan ya ɗauko wani zanin saƙin ya lulluɓe shi. Ba ɗau lokaci mai tsayi ba bacci ya awon gaba da shi. Ɓangaren Rabe kuwa tun da ta fita ba ta sake dawowa ɗakin ba. Sallah ta gabatar sannan ta fito ta gabatar da ayyukan da ta saba na yau da kullum. Sai da ta gama tsaf sannan ta koma ɗaki da nufin ta gabatar da sallar isha. Bayan ta idar, ta jima tana addu'o'i sannan ta shafa. Da sauri ta miƙe ta cire mayafinta ta nufi katifar ciyawar da ke ɗakin don ta kwanta sabida sanyin da ya fara busawa. Kamar daga sama ta ji an banko mata cikin ɗakin, aiko da sauri ta miƙe sabida sanin wace ce ta shigo ɗin. Don idan da sabo ya ci a ce ta saba da halin Laure. Masifa falranta ta shigo ɗakin tare da binta da wani wulaƙantaccen kallo ta ce, "To ‘yar gatan gatan reri, fito ki yi min aikin da kike ƙoƙarin kwanciya bacci ‘yar mowa, wato ga baiwar ubanki ya ajiye in yi muku wahala ko? To wallahi baki isa ki yi bacci ba har sai kin gama ayyukan da ke gabanki a cikin daren nan, ba sai da safe ba." Bata jira cewar ta ba ta finciko ta suka yi waje. Wasu tarin kwanuka ta gani an jibge mata su, gefe kuma ruwa ne a cikin wata ƙatuwar fanteka, da alama ruwan ya daɗe a gurin. Ba sai an faɗa ma kwanukan ka fahimci babu wani datti ko kaɗan a jikinsu, kawai tsabaragen mugunta ne ya sa Laure ta fito da su. Ba musu Rabe ta sunkuya ta fara ɗauraye kwanukan, tana yi jikinta na rawa saboda sanyin da ke busawa. Har ta ci ƙarfin kwanukan da Laure ta ga ba za ta iya jure sanyin ba, sai ta shige wata ɗaki ta bar Rabe a waje tana fama da sanyi. Ta ɗau lokaci mai tsawo tana ɗauraye kwanukan sannan ta gama ta kife mata su ta wuce ɗaki, jikinta sai rawa sanyi take yi. Tana shiga ta kwanta duk da cewar ta lulluɓa amma sam bata daina jin sanyin ba. Abu kamar wasa haƙoranta suka fara haɗuwa da juna suna fitar da sauti na daban. Nan da nan zazzaɓi mai zafi ya rufe ta, da ƙyar ta samu bacci ya ɗauke ta, ba ita ta farka ba sai bayan an idar da sallar asuba. Da ƙyar ta samu ta yi alwala ta gabatar da sallah, ko da ta idar ma kasa tashi ta yi daga inda ta yi sallar sabida wani irin azababben jiri da take ji. Har gari ya yi haske sosai kowa ya fara harkokin gabansa, amma Rabe bata fito ba, babu kuma wanda ya ji ɗuriyarta. A ɓangaren Modibo sosai ya yi mamakin rashin ganin giftawar Rabe har ya wannan lokacin bata fito ba. A zatonsa ko bacci take yi, shi yasa bai wani damu sosai ba. A natse ya gama gabatar da komai na karyawa wanda matashin zai yi karin kumallo da shi. Amma har ya gama bai ga idon Rabe ba, sai kuma abin ya fara damun Modibo. Ɓangaren matashin saurayin kuwa tun da ya tashi daga baccin safen da ya yi ya afka duniyar tunanin me yasa yake da tarin maƙiya ne a rayuwarsa. Me ya yi musu suke son ganin bayansa a rayuwa? Me kuma ya tare musu har haka har haka? Modibo ne ya katse masa tunanin da yake yi ta hanyar shigowa ɗakin tare da abincinsa a hannunsa ya ce, "Ya kamata ka tashi ka ci abinci, ka sha maganinka ko?" Ba musu ya fara ƙoƙarin tashi duk da cewar ba iyawa zai yi ba. Modibo ya saki murmushi ya ce, "Yaro, gaskiya kana da ƙarfin hali sosai. Ka ƙara haƙuri, insha Allah ka kusa fara tashi da kanka." Tunda Modibo ya fara magana idon matashin yana kansa, sai kuma ya yi murmushi ya ce, "To baba, Allah ya sa hakan. Sai dai ba zan gaji da ƙara jaddada godiyata a gare ka ba, sabida haƙiƙa ka taimaki rayuwata a lokacin da na fitar da rai akan rayuwar duniya gaba ɗaya." Shiru ya ɗan yi sannan ya sake kallon Modibo ya ce, "Thank you for saving my" Ya sake kallon Modibo ya ce, "Thank you for saving my life." Ya ƙara shi maganar tare da hawaye akan fuskarsa. Da sauri Modibo ya dafa kafaɗunsa ya ce, "Kada ka damu yaro." Ya dafa kafaɗunsa ya ce, "Kada ka damu yaro. Ni na yi maka don Allah ne ba don wani abu ba, don haka ka daina zubar da hawayenka, kai ma kamar ɗa kake a gurina."
Kuma na yi maka alƙawarin cewa zan kula da kai har zuwa ranar da za ka samu sauƙi ka koma ga iyayenka. Ya ƙare maganar da murmushi akan fuskarsa. Canza fuska matashin yi a lokacin da Modibo ya yi masa zancen komawa gida. Sosai yake jin kalaman Modibon a saman zuciyarsa, har ga Allah dattijon ya shiga ransa. Modibo ne ya share mai hawayensa, sannan ya fara bashi kunun da ya shigo da shi irin nasu na Fulanin asali. Sosai matashin ke jin daɗin kunun, don haka ya sha sosai, sannan ya ce ya ƙoshi. Modibo ya yi murmushi ya ce, "Masha Allah, tunda yanzu ka ƙoshi, bari na shafa maka maganinka sai kuma ka sha na shan ko?" Matashin ya ce haka. Sai da Modibo ya gama shafa mai magani sannan ya bashi na shan, shi ma ya shanye. Yana gamawa ya ce, "To yaro, bari in je in ga Rabe ko lafiya, na ga har yanzu bata fito ba." Matashin ya ce, "Haka ne kam, ya kamata a duba a gani ko lafiya." Daga haka Modibo ya yi waje ya nufi ɗakin Rabe da sallama, tana nan a inda ta yi sallah, jikinta sai rawa yake. Da sauri Modibo ya nufe ta yana tambayar ta me ya same ta. Yana taɓa jikinta ya ji ya ce, "Subhanallah, Rabe, me ya same ki?" Bai jira cewa ta ba, ya kinkime ta ya yi ɗakinsa da ita. Banda hawaye babu abin da ke fita a idanunta, a haka ya ƙaraso ɗakin da ita. Da sallama ya shiga ɗakin sannan ya kwantar da ita daga gefe can. Tunda suka shigo ɗakin gabansa ya faɗi ganin wadda Modibon ya kwantar daga ɗan nesa da shi. A ruɗe yake tambayar Modibo abin da ya same ta har yana ƙoƙarin tashi daga inda yake kwance. Sosai Modibo ke kallon sa, a ransa yana girmama sanin ya kamata irin na matashin. Cike da tsantsar so da ƙauna Modibo ya ce, "Yaro, ka kwantar da hankalinka, ba wani abu ba ne, zazzaɓi ne kawai, kuma za ta samu sauƙi da izinin Allah." Ya faɗi hakan yana kallonsa. Har ga Allah Modibo ya ji matashin ya ƙara kwanta masa a rai, musamman da ya nuna kulawarsa akan tilan 'yarsa guda ɗaya tak a duniya. Wai shin wane ne wannan matashin ne? Kuma menene cikakken sunansa? Sannan kuma me yasa yake fargabar komawa ga iyayensa? Menene hujjarsa na ƙin gaya wa Modibo cikakken sunansa a lokacin da ya tambaye shi ya gaya masa wani sunan na daban? Murmushi Modibo ya yi masa sannan ya juya ya ɗauko ƙatuwar boransa da yake saka magani a ciki, ya ɗauko wani farin magani ya ji a wani madaidaicin kwanon sha. Sai da ya ɗan ɗauki lokaci sannan ya ɗago ta ya fara ƙoƙarin bata. Bata yi masa gardama ba ta karɓa ta sha sabida ba ta ƙin magani ko kaɗan. Duk abin da suke idonsa yana kansu, sai kallonsu yake a ransa yana mamakin yadda Modibo yake iya gane kowanne ƙullin magani da ke cikin jakar. Shi a tsarinsa sam bai yarda da maganin gargajiya ba sai na asibiti. A cewarsa wai ai maganin gargajiya baya maganin cuta, sai dai ma ya ƙara wa mutum wata cutar. Amma sai gashi a yau maganin gargajiya ya yi masa rana fiye da zatonsa. Shi yasa a rayuwa kada ka raina baiwar da Allah ya yi wa wani ko wata, komai ƙanƙantarsa, idan ba haka ba wata rana sai ka samu kanka a ƙarƙashin abin da kake rainawa kuma ya yi maka rana. A hankali sai ya ji abin yana burge shi sosai. Lallai ilimin sanin itace shi ma abu ne mai zaman kansa, ba wai kowa ne yake da wannan baiwar ba. Domin kuwa shi ma abu ne mai zaman kansa. Bata jima da shan maganin ba bacci ya ɗauke ta, banda zufa ba abin da take yi, wanda hakan ya bawa Modibo tabbacin cewa zazzaɓin ya sauka. Masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci.